Sakaci ne ko me su suka sani, su ma ba za mu iya cewa ga abin da ya faru ba, amma dai abin da muka sani takamaimai shine an yi mata aiki kuma an bar mata almakashi a ciki, wanda daga nan ne ya sanadiyar rasuwanta.
Ku yanzu takamaimai me kuke buƙata?
Muna buƙatan a bi mata haƙƙinta, kuma hukumar da ya kamata ta riƙa kula da irin wa'annan a kyare afkuwar irin wa'annan abubuwan.
Bayanai na cewa marasa lafiya da dama na kokawa da yadda ake samun sakaci wajen kula da su a asibitoci da dama a Kano. Na tambayi kwamishinan lafiya na Kanan, Dr. Labaran, anya ba sakacin gwamnati ba ne a irin wannan al'amari?
Ba na son na ce sakaci, domin ba na jin akwai wani likita da zai yi irin wannan abu da gangan. Ana duba har kullum halin da aka shiga ciki har abin ya janyo aka samu wannan ibtila'i. Amma ba muna cewa ba a laifi ba ne ko ba a yin laifi. Amma dai dole sai an tsaya an duba kamar yadda na gaya maka a wannan din ma shi ma. To a dan bamu lokaci insha Allah mu gani zuwa 'yan kwanaki mu bincika mu gani me ya faru shi wannan inda suke da muke magana.
Dr. Mansur Mudi na Goda shine sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, kuma ya tabbatar min da cewa ya karɓi umarni daga kwamishinan lafiya, inda suka fara gudanar da bincike don gano abin da ya faru har wannan mata ta rasa ranta. Ba wannan ne karan farko da marasa lafiya ke gamuwa da irin wannan lamari ba, ko a watan Janairun 2023 ma hannun wani jariri ɗan ƙasa da mako guda ya lalace sanadiyar ɗaurin da aka yi masa bayan wani likita ya manta bai cire robar da ya ɗaure hannun ba lokacin da yake gudanar da wasu gwaje-gwaje. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun lafiya sai na siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta ce ta samu gagarumar karuwar mambobinta a faɗin ƙasar biyo bayan ƙaddamar da tsarin yin rijista ta intanet, inda ta ce sama da mutane miliyan 2 ne suka yi rijista cikin mako guda. A cewar sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, jam'iyyar na sa ran adadin mambobinta zai kai tsakanin miliyan 8 zuwa 9 nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Lamarin da ya haifar da zargi daga jam'iyyun adawa, inda suke cewa wannan wani salo ne na shirya magudi a zaɓen 2027. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin, sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru ya ce tsarin yin rijistar ta intanet na baiwa jam'iyyar damar sa ido kai tsaye kan yadda aikin ke gudana tare da tabbatar da gaskiya. Malam Bala Ibrahim shi ne kakakin jam'iyyar APC a ƙasar, ya mun ƙarin bayani.
Za mu san yawan 'ya'yan jam'iyyarmu, za mu san inda suke, kuma duk lokacin da ake son ɗauka ko ɗauko sunayen mutane, da ka saka wasu haruffa shikenan za ka samu sunan mutum da sauƙi, kuma babu yadda za a yi maguɗi a cusa wani suna ko a sauya wani suna ba tare da an je ainihin inda aka yi wannan rijistar ba.
To mecece manufar wannan shirin?
To babbar manufar dai ita ce tafiya da zamani.
Tuni dai wasu daga cikin manyan jam'iyyun adawa a ƙasar suka fara zargin jam'iyyar mai mulki da fara shirya kitimurmurar maguɗin zaɓen 2027 ta hanyar tsarin yin rijistar mambobinta ta intanet. Umar Ibrahim Mai Raƙumi shi ne sakataren jam'iyyar Labour na ƙasar, ya mun ƙarin bayani kan zargin.